Rundunar Sojin Najeriya ta nasarar fatattakar 'yan bindiga a jihar Kaduna. A ci gaba da yunkurin da jami'an tsaron Najeriya ke yi domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyar al'umma, Rundunar Sojin Ƙasa ta Najeriya ta yi nasarar fatattakar 'yan bindiga da suka daɗe suna cin karensu babbaka a jihar Kaduna da sauran jihohin arewa maso yamma da ma ita kanta arewa maso tsakiyar Najeriya. A wata sanarwa da rundunar sojin ƙasa ta fitar da sanyin safiyar yau, ta bayyana cewa rundunar ƙarƙashin jagorancin Janar Officer Commanding One Division Nigerian Army ta yi nasarar kakkaɓe 'yan bindigar da suka mamaye garuruwan Buruku, Udawa, Maniya, Manini, Birnin Gwari, Doka, Maganda, Koyallo da Dogon Dawa da ke jihar Kaduna. Rundunar ta ci gaba da bayyana cewa a lokacin ba ta kashin da ya faru a ranar Litinin 29 ga watan Agusta shekara ta 2022, rundunar sojin ta yi nasarar murƙushe 'yan bindigar da ke ɗauke da miyagun makamai, inda ta kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigar tare da kama uku a raye, su kuma sauran suka tsere ɗauke da miyagun raunuka. Haka zalika, jami'an sun yi nasarar ƙwace bindigar ƙirar AK-47 tare da albarusai ƙwara 27 tare da babura 18. A kan haka ne rundunar ke sanar da al'umma, musamman ma'aikata kiwon lafiya, da su sanya a duk lokacin da wani zo gunsu domin neman magani ko su yi masa wani aiki, idan suka ga masu harbin bindiga ne ko matara kama da haka, to su gaggauta kai rahoton hakan ga jami'an tsaro mafi kusa da su, in ji kakakin rundunar sojin ƙasa, wato Brigadier Onyema Nwachukwu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.